Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Amra tana aji 6 samari suka yo mata ca. Ganin hakan a kullum suke rikici da Nazir, musamman idan ya tarar da ita tana fira da wani a ƙofar gida. Ga shi a lokacin kasuwar ta ja baya sosai ba kamar baya ba. A kullum Baban Jamilu yana nusar da shi akan ya koma makaranta ya yi ko da difloma ce. Amma ganin ɗawainiyar da ke kan shi ya sa ya ƙi baiwa maganar muhimmanci. Har lokacin da su Amra suka ƙare sakandare, wanda a lokacin ne komai na halittarta ya ƙara fitowa. Kasancewarta farar mace son kowa ƙin wanda ya rasa ya sa mutane suka yi mata ca, suna son ta. Ita ma a lokacin ne Zuwaira ta fara canza shawararta. Ganin yadda 'yarta take ya sa ta fara jin cewa sai wani hamshaƙin mai kuɗi ko mai ilimin gaske wanda yake ci da gumin biro ne zai iya auren Amra ba irin Nazir ba. Shi ya sa da Nazir ya zo mata da zancen auren ta ce da shi ya jira Amra ta ƙara wayo, don ko an yi auren shirme ne kawai za ta je ta yi masa. Saboda a lokacin tana da shekara 17 a duniya. Shi ne ta ba shi shawarar ya fara neman muhallin da za su zauna. Kafin nan sai ita Amran ta fara jami'a. Ko da tana cikin karatun ne ya kammala sai a yi auren. Duk da bai ji daɗin maganar ba amma ya amince da zai samo mata admission saboda ganin yadda ita kanta Amrar take bala'in son karatun. Ya je wa da Inna maganar cewa zai saka Amra jami'a kafin ya kammala ginin shi. Inna ta yi masa wani kallon kai yaro ne, ranta a ɓace ta ce da shi, wai me yasa a kullum kai Naziru in dai akan abin da ya shafi Amra ne ƙwaƙwalwarka take toshewa ne? Yanzu dan an maida ka shashasha za a tsiro maka da zancen wani zuwanta karatu jami'a? To wallahi bari ka ji, ni ba abin da ya dame ni idan dai ka ce za ka ɗaukar wa kanka wata sabuwar wahala. Kai ba kana buƙatar karatun ba, me ya hana ka je ka yi? Sai ita ce za ka dafe wa kan maciji ta je ta yi wasa da bindin ko? Ƙarshe ma daga 'yar har uwar su bugi ƙirji su ce su ba su taɓa sanin ka ba ko? To ka je ka ga. Ga ka ga Zuwairan nan don wallahi ba baki ne maka ba Zuwaira. Tun da ka ji ta tsiro da haka to ba 'yar za ta baka ba. Don jikina ya bani da wuya in har Amratu za ta zamo matarka. Nazir ya yi ‘yar dariya ya ce wallahi Inna ni Amra matata ce. Lokacin tarewarta gidana kawai nake jira. Inna ta yi masa wani kallon tashi sakarai sannan ta miƙe ta bar masa wurin ta yi shigewarta ɗakinta. Kai tsaye ta fito da hijabinta za ta fita, ya saurin kallonta ya ce ina za ki je kuma Inna? Ta yi masa wani kallo ta ce wurin Zuwaira zan je in ji da bakina da nata in kai ta maida ka wani sam. In kai ta maida ka wani sauna, ai ni ta san a girma na girme ta shekaru ma nesa ba kusa ba. Tana ƙare faɗar maganar ta fice fu. Nazir ya ɗora hannun shi a kai ya ce na shige su. Inna kar ki ɓata min bajet fa. Jamila da ke fitowa ɗaki ta kalle shi ta buɗe baki ta ce wallahi yaya, da ma ka fita a iskarta ka nemo wata, don Amra a kullum sababbin samari take yi. In nai mata magana ta yo cikina da jin zafi da cin zarafi wai ita wallahi ba wanda ya isa ya hana ta kula wanda take so. Nazir ya maka mata harara sannan ya ce to munafuka wa ya tambaye ki ke kuma? Daman ai na san ba son tarayyata da ita kike yi ba, to bari ki ji Amra. Tuni matata ce. Duk wani mai haukar cewa yana son ta a banza yake yi. Haka ma irin ku waɗanda ba kwa son aurena da ita kuma kuna yi ne a banza. Dan ni tuni na san na riƙe igiyoyin aure a hannuna. Don haka matsa daga nan tun ban sauke fushina a kanki ba wallahi. Jamila ta ɗauki buta abinta ta shige toilet tana ƙunguni a ranta don ta san muddin ya jiyo ta mai tarbarta a hannun shi ma sai ya sha wuya ga shi Inna ba ta nan. Balantana ta yi masa rantsuwar kada ya sake dukanta. Nazir kam ya fita ya yi ƙofar gidansu ya zauna yana jiran dawowar Inna. Inna kam da fara'arta wadda iyakacinta kan fuska ta shiga gidan su Amra. Zuwaira tana ganinta ta ji ƙirjinta ya buga gabaki ɗaya ta riririce. Don zuciyarta ta bata a kan zancen su Nazir ne ya kawo ta. Ai ko cikin rawar jiki ta jawo tabarma ta shimfiɗa mata da wata fara'arta ta munafunci. Bayan Inna ta zauna suka fara gaisawa a gajarce sannan Inna ta gyara zama ta ce, yanzu Naziru Yanzun Naziru ya zo min da wata magana wadda na kasa yarda da ita. Na ce bari in zo in ji daga bakinki. Shin da gaske ne da na ji ya ce wai kin ce Amra za ta fara jami'a kafin ya kammala ginin gidan shi? Zuwaira ta fara susar kai na rashin gaskiya sannan ta ce, i innar Jamila. Gani ne gara a ce ta koma makarantar kafin ya kammala komai a hankali kwance. Saboda gaggawa aikin shaiɗan ne tunda ai tuwo na mai na ne, da mu da ku duka abu ɗaya ne. Inna bakinta kawai take kallo cike da mamakin ta ce, to ni dai Zuwaira idan har ni na haifi Nazir, to ban amince da Amra ta tafi wata jami'a can ba. Idan har da gaske dan ya kammala aikin nashi ne za ta yi karatun, to ta zauna gida kawai ta jira har ya kammala a yi auren. Tunda ai tana zuwa Islamiyya ko yanzu ba zaune take a banza ba. Zuwaira ta yi ‘yar dariyar yaƙe ta ce, to ai shi kenan tunda haka kika ce, amma dan ai ko wucewa karatun ta yi ba wani aibi ba ne don da ni da ke da kowa a unguwar nan ya san cewa Amra matar Nazir ce. Ina ga ai wannan ba matsala ba ce da za a hana ta karatun. Inna ta miƙe tana gyara zaman hijabinta ta ce zancen karatunta kam amma bar shi har idan sun yi auren. Don ko ke kanki kin san yadda Nazir yake son ta, in yana ra'ayi da kanshi zai kai ta makarantar. Insha Allahu nan da wata 2 za a ƙoƙarta a kammala gyaran ko gefen inda za su zauna ne kawai, kafin daga baya sannan a hankali ya ƙarasa gyaran gidan duka. Ko yanzu in ban da kasuwa ta ja baya, da yanzu ai tuni ya ƙare ginin. Ta ƙare magana cike da jin haushi, Zuwaira ta yi mata wata hararar gefen ido ta ce, wata 2 to Allah ya nuna mana. Inna ta saka takalmin da ta ce da Zuwaira amin, ni na tafi insha Allahu. Allah zai nuna mana. Zuwaira ta biyo ta tana faɗin to Allah ya shige mana gaba. Inna ta fice. Zuwaira ta bi bayanta da harara ta ce, kwa ji da munafuncinku, don wallahi ba zan taɓa fasa ƙudurina ba. Dole ne sai ‘yata ta yi jami'a, shi kenan yadda ya lalace a kasuwa ya ƙi ci gaba da karatun haka ita ma kuke so ta zauna ba ta yi karatun ba. Don kawai kuna taƙama yana yi mana komai sai a fara nuna mana izza. Ai wallahi dole ne sai ta je jami'a sai na gani in ku kuka haifa min ita. Haka Zuwaira ta yi ta bambamin faɗa har Amra ta dawo daga makarantar Islamiyya ita da ƙannenta. Ganin mamarta tana cizgar faɗa ya sa ta tambaye ta abin da yake faruwa, kai tsaye ta sanar da ita cewa wai Nazir ne yake son ya hana ki ci gaba da karatunki. Ala dole wai sai an yi aurenki da shi. Amra ta zaro ido waje ta ce, aure mama? Wani irin aure kuma da rana tsaka haka? Zuwaira ta mayar da kai gefe ta ce, ke ma dai kya faɗa. Haka kawai dan yana ɗawainiya da mu sai ya hana mu yin abin da zai zama ci gabanmu. Amra kam jikinta ya yi sanyi sosai ta ja ƙafafunta ta shige ɗaki ta ajiye jakarta. Sannan ta fito ta zauna kusa da mamarta ta ce, mama, ni dai tun da har ya Nazir bai amince ba, gara kawai a bar zancen karatun. Zuwaira ta mangare ta cikin fushi ta ce, tun da shi yake mulkin mu, ai dole mu bi ra'ayin shi. Iyakacin shi dai ya ce ba zai biya miki kuɗin makarantar ba. To ta fi nono fari, dan sai in haɗa kan ɗan jari na ki je, tunda kina so, wallahi babu uban da ya isa ya hana ki karatunki. Amra ta share hawayenta saboda ita dai har ga Allah tana son ta yi jami'a. Suna cikin magana ne sai ga Nazir ya sallama, sai da suka amsa sannan ya shigo. Ganin hawaye a fuskar Amra ya sa ya yi saurin jawo kujerar robar da ke ajiye gefe ya zauna, idon shi a kan Amra ya ce, Allah ya sa ba a kan makarantar nan kike kukan ba. Zuwaira ta yi caraf ta ce a kan shi ne kam, don ta riga da ta ƙwallafa ranta a kan son karatun. Shi ya sa har ka ga na damu a kan ta yi makarantar. Don wallahi bacci take yi tana mafarkin jami'a. Nazir ya yi shiru na ɗan lokaci saboda tuno yadda suka yi da Inna a yanzun kafin ya shigo gidan. A kan ta kafe kai da fata Amra ba za ta je makarantar ba. Ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya sannan ya ce idan haka ne ni dai na amince ta je ta yi karatunta amma da sharaɗin duk lokacin da na kammala gini na za a yi auren. Amra ta yi saurin kallon shi saboda faɗuwar gaban da ta ziyarce ta ba shiri, saboda ita fa mamaki abin yake bata idan ta ji ana wani zancen aurenta da shi ko a ce mata matar Nazir, saboda ita kam da rana ɗaya daidai da rana ɗaya bai taɓa furta cewa yana son ta ba. Haka ma wani zancen soyayya can bai taɓa haɗa su ba. Ita dai abin da ta sani yana kula da komi nata, baya son ganin ɓacin ranta. Haka ma a kullum burin shi ya yi abin da ya san zai faranta mata rai.
Duk ta ɗauki hakan da yake yi mata a matsayin yayanta da yake ji da ita. Amma ita kam sam ba ta wani jin son auren shi a ranta, sai dai so irin na shaƙuwa da zaman tare, haka a kullum take kallon shi. Amma jin abin da ya fito a bakin shi ya sa ta shiga ruɗu domin ta miƙe tsaye da gudu ta shige ɗakin shi tana kuka. Zuwaira da Nazir suka bi ta da kallo. Zuwaira ranta a ɓace ta ce, zan haɗa kan jari na kakaf ta yi makaranta gaskiya. Duk lokacin da ka shirya sai a yi auren kawai. Nazir kam ya shiga ruɗu sosai saboda jin sautin kukan Amra. Kai tsaye ba tare da ya yi dogon nazari ba ya ce, zan nemo mana admission ni da ita sai mu je makarantar a tare. Na san shi insha Allahu Inna za ta amince da hakan. Sannan Zuwaira ta saki fuskarta ta fara fara'a ta ce, ko kai fa yanzun na ji zance. Allah ya ƙara rufe asiri. Amra, fito ki ji. Tare ma za ku yi karatun shi kenan. Hankalin kowa ma sai ya kwanta. Ko da Inna ta ji zancen ba ƙaramar rigima aka yi da Inna ba akan rashin amincewarta da karatun Amra ba. Da daɗin baki da siyasa da nuna mata Allah kusa, Nazir ya samu ya shawo kanta ta amince. Duk da har cikin ranta ba ta so wannan wauta da Nazir ya yi ba. Ta dai haƙura ne don kada a zargi kamar ci gaban Amra ne ba ta so, ko a ce don hidimar da Nazir zai yi da ita ne take ƙyashi. Ai ko tun daga ranar ya fara shige da ficen haɗa kan kuɗin shi na shago. Ya nemo musu makarantar suka fara zuwa, sannan ya ci gaba da aikin ginin gidan shi. Wanda dole ba don ya so ba ginin ya dakata tunda babu kuɗi. Shago ya tsiyace ba komai, shi ya sa ma ya kwashe sauran abin da ke ciki. Ya ba da shagon haya, ya maida hankalin shi kacokam a kan karatun nasu. Shigar Amra jami'a ya ƙara rura wutar rikici tsakaninta da Nazir, domin kuwa samari ne suka yi mata ca, ba ɗaliban kawai ba, har da wasu lecturer ɗinsu. Hankalin Nazir ya tashi sosai, kullum safiya da sabon faɗan da zai yi da ita, ko da masu cewa suna son ta. Dan yana cin nasara a wurin wasu masu sauƙin hali ne kawai. Wajen sanar da su cewa ita ɗin matar shi ce, amma wasu kan ko kaɗan ba sa yarda da tatsuniyar tashi. A maimakon sasanci sai abin ya koma faɗa a tsakaninsu. Idan ya haɗu da wasu masu ido a tsakar kama cewa za su yi, dukan shi za su yi. A kan hakan Nazir ya bi ya tada hankalin shi sosai. Ba shi da aiki kullum sai ƙunci. Tun Inna tana damuwa har ta zuba masa ido saboda jin dalilin shigar shi a damuwar. Saboda a cewarta, wanda ya ƙi ji, ai ba zai ƙi gani ba. Lokacin da na ce da kai duk rintsi kada ka amince da zuwanta jami'a, ai baka ji ba. Amma da yake kai ka ɗauki zancen Zuwaira kamar wani wahayi, shi ya sa ka ƙi yarda ka ɓata wa Amra rai. Ka saɓa maganar uwarta Zuwaira, ka zaɓi maganar ta fiye da tawa, a ganinka tasu ce daidai. To ai ga irin ta nan. Tun kafin a je ko'ina ka fara cin karo da abin da nake ta tsinkayo maka tun kafin ya zo. Cikin fushi Nazir ya fito gidan ya nufi gidan su Amra, inda ya ci karo da ita a ƙofar gida. Tsaye tana fira da wani sabon saurayinta mai mota. Ranshi a jagule ya shige gidan, ko kallon su bai yi ba. Don ya san muddin ya yi magana a wannan lokacin ba ƙaramar matsala za su samu da ita ba, har da saurayin nata. Yanayin da Zuwaira ta gan shi ya shigo gidan sai da ya faɗar mata da gaba, amma da yake ta riga da ta shirya zuwan irin wannan ranar. Ta mazge ita ma tana wani shan ƙamshi. Kai tsaye Nazir ya kira sunanta ya ce, Maman Amra, wurinki fa na zo. Zuwaira da ke wanke-wankenta hankali kwance ta ce, ina sauraron ka. Nazir ya gyara tsayuwar shi ya ce, zancen aurena da Amra ne. Ni ko nake son in tabbatar miki da cewa Amra fa matata ce tun tsawon shekara 8 da suka wuce. Tun tana da shekara 9 a duniya aka ɗaura mana aure ni da ita. Zuwaira ta jefar da kofin da ke hannunta ta miƙe tsaye, jikinta yana ta rawa, ƙirjinta yana bugawa, ta dafe gabanta, bakinta yana rawa ta ce, yaushe aka yi hakan? Alhali ni ban sani ba. To wallahi ni ba za a yi wannan zaluncin da ni ba. Wannan ai keta hukuncin shari'ar Musulunci ne. Dan ni ban taɓa jin inda aka yi irin wannan auren kwamacala ba. Ba tare da masaniyar iyayen yarinya ba, sannan ita kanta ba ta da masaniyar komai akan hakan. Nazir ya gyara tsayuwar shi sannan ya saka hannun shi a aljihu ya ce, kin san dai ba zan yi miki ƙarya ba ko? Kin kuma san don biyan buƙatar kaina ba zan shirya hakan da gangan ba. Dan na yi karatu tun daga Baƙara har zuwa Nasu duk na sauke.
Haka ma na yi littattafai masu dama waɗanda ko iya su kaɗai na tsaya sun wadatar da ni zaman duniya. Ba zan taɓa halasta haram ba, haka ma ba zan taɓa haramta halas ba. Saboda haka ki sani Amra matata ce, kuma yanzu haka a shirye nake da ta tare a gidanmu a ɗakina kafin in kammala gininmu mu koma. Na yi shiru ne kawai tuntuni saboda cika alƙawarin mahaifina, amma yanzu tunda har ta mallaki hankalinta, a shirye nake da a bani matata. Zuwaira ta rufe ido ta dinga surfa ma Nazir rashin mutunci, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Duk kawaicin Nazir sai da ta sa ya biye ta suka dinga sa'insa. Ya fito gidan ta biyo shi har waje tana ta bala'i kafin ka ce me. Mutanen unguwa suka fara taruwa suna kallon yadda take ta masifa. Dan shi kam Nazir mashin ya haye ya bar unguwar gabaki ɗaya. Dije 'yar tsohuwa mai sai da ƙosai da ke maƙotaka da gidan su Nazir ta ƙaraso wurin Zuwaira cikin mamakin jin lafuzzan da take ta jifar Nazir da su, saboda kafatanin unguwar kowa ya san yadda yake ɗawainiya da ita da yaranta. Tsohuwar ranta a ɓace ta ce da ita, a gaskiya Zuwaira ko kaɗan baki yi halacci ba. A ganina ko me ma Nazir ya yi maki bai kamata a ce kin dinga jifan shi da waɗannan miyagun kalamai ba. Dan Nazir ya yi maki gata da bautar da ko uwarshi bai yi wa irinta ba. Haka ma ya yi wa yaranki gata tamkar ƙasa ba ta shafe idon ubansu ba. Ita wannan yarinyar da kike ganin ta matar Nazir ce halak malak. Don kuwa ubanta tun yana raye ya riga da ya ba da ita ga Nazir. Amma da yake ke butulu ce sai kika manta duk alkhairin da Nazir ya muku. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.